Baƙar sha'awa kashi na 11. Ya riga ya karanci rayuwarta tsaf, don haka ya daina kallon ta a rashin kunya. A haka za su rayu. So ba za su zauna inuwa ɗaya ba ba tare da sun yi faɗa ba. Don haka ya taka ya isa cikin ɗakin ya ce, "Komin harara sai an yi sallah a gidan nan, sannan a zo a bani breakfast." Mugun kallon da ta watsa masa ya bashi dariya ce, "Ba komi, tashi, lokacin sallah yayi." Mursisi ta masa, ya buɗe wardrobe ya ɗauko belt, ta miƙe da sauri tana masa ƙunƙuni. Ya jingina da bango yana murmushi, a fili ya ce, "Ina son komanta, Allah ka sa ƙaddara ta ce." Fitowa ta yi, ko kallonsa ba ta yi ba, ta ɗauki hijabinta ta sa. Ya ƙarasa shigowa ya gyara mata hijabin, ya ja su sallah da ƙyar, ita ma suka kai ta. Suna idarwa ta kuma komawa yanayi irin yanayin jiya. Shi kam abin ɗaure masa kai yake, yana shirin tashi don yi mata yadda ya mata jiya, ya ji wayarta tana ringing. Ya tsaya cak cikin mamakin jin kira da asuban nan. Har ya yi gaba ya ji ba zai iya ba, ya dawo baya ya ɗauki wayan. "Ba ki da tamka." Abin da ya ga an yi saving number da shi kenan har ta katse aka kuma kira. Ya yi ƙarfin hali a karo na farko da ya ji yana son ɗaga wayar wani a rayuwarsa, ya ƙara a kunnensa. A ɗaya ɓangaren aka ce, "Abar ƙauna, kin tashi lafiya?" Jin muryar babban mace gabansa ya faɗi cikin mamaki. Ba ita ba ce, amma ke ɗin wace ce a wajenta? Da sauri Ummi ta ce, "Wani abu ne ya same ta, bawan Allah? Dan Allah kar ka cutar min da Zuhura, ita kaɗai na mallaka a duniya. Wannan rayuwar ba zaɓin ta ba ce, zaɓin ƙaddarar ta ce. Dan Allah me ya same ta?" Jikinsa ya yi mugun sanyi, bai san sanda ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, ke ce kika haifi Zuhura da gaske?" Cikin sauri Ummi ta ce, "Wallahi ni ce. Dan Allah ina Zuhuran take? Ina son ka taimaka ka riƙe min ita a nan. Zan zo ko ina ne a duniyar nan, ina son na sanya Zuhura a idanuna. Shekaru sun fara nisa, kullum kusantar kushewa nake. Ya Allah ka shirya min Zuhura ta yi aure ta zauna a ɗakinta, ko shi ne abu na ƙarshe da zan gani a duniya." Ji ya tsigar jikinsa ta tashi, ya sauke ajiyar zuciya ce, "Insha Allahu Ummi, insha Allahu za ta zo Ummi, ki ci gaba da mata addu'a, insha Allahu komai zai zama tarihi." Cikin murya mai rauni ta ce, "Kai waye kenan?" Ajiyar zuciya ya ce, "Za mu zo tare Ummi, insha Allahu ba da jimawa ba, kuma Zuhura tana cikin aminci." Ajiye wayar suka yi, ya matsa ga Zuhura ya ɗauki ruwa ya shafa mata a fuska, ta dawo hayyacinta, ta tashi zaune ta ce, "Bacci na yi?" Zama ya ce, "Eh, bacci kika yi." Ya buɗe wani kofi da ya haɗa magani ya miƙa mata ya ce, "Ki sha wannan ki zo ki ƙarasa min labari na." Da ƙyar sai da yi da gaske sannan ta sha maganin. Ya fita ya iske chef ɗinsa ya gama breakfast. Shi kam bai saba da cin abincin 'yan gayu ba, ko ba zai ci mai nauyi ba da safe ya sha tea. Haka ya haɗa tea ya ɗauka ya kai mata ya zauna, ita ma tana zaune suka sha. Yanda yake kallon ta duk ta tsargu, ta tashi ta ce, "Na shiga uku MJ, an kira wayata." Jinjina mata kai ya ce, "Ummi ta kira." Da sauri ta ce, "Ka ɗaga?" Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Eh mana, zan bari hankalinta ya tashi ne?" Zama ce da ta ce, "Inna lillahi, MJ, me yasa ka ɗaga? Mahaifiyata ce fa, yanzu me za ta yi tunani da ɗagawarka?" Miƙewa ya kulle ƙofa ya ce, "Bari na nuna miki abin da za ta yi tunani." Da sauri ta miƙe ta ce, "Na roƙe ka da darajar mahaifanka kar ka taɓa ni, wallahi ba ni da lafiya, ni kaɗai na san me nake ji a jikin nan nawa." Zama ya ce, "Okay, ɗaura daga inda kika tsaya." A sanye ta zauna ta kalli ƙasa ta ce, "A hankali rashin bana ya shiga jikina, na fara sabawa da shi. Kwatsam sai wata ƙaddara ta shigo rayuwata. Ban san meye feelings ba, sai ciwon mara ya zame min aboki. Bana rabo da ciwon mara, har kwantar da ni yake a asibiti. A lokacin da likitoci suka gano matsalata sai suka ba mu Ummi shawarar a yi min aure. Sai dai lokacin da Ummi ta zo da magana, ni kaina ban san kalan haukan da ban yi mata ba. Sai washe gari aka yi sanar da ni, wai har shaƙe Ummi na ce idan ta ƙara min maganar aure sai na kashe ta. Da ƙyar aka ƙwace ta a hannuna. Abin ya dame ni sosai, na kasa sukuni, na yini kuka, na kwana kuka. Haka nan ya zama na saboda in dai ana son zaman lafiya da ni to kar a yi min maganar aure. Amma kuma kullum zuciyata kwaɗaita min mazan waje take. Idan na ga namiji na rinƙa hasaso irin daɗin da zan ji a jikinsa. Sai dai in na tuno irin wahalar da na sha a wajen Kabir ya sa na ƙi yarda da kowa." Kwatsam bayan yamutsi ya zo haka kotu aka wanke Kabir, aka bashi da hannu akan wai lamarin bayan an tabbatar da shi ne mai gadi ya ce shi ne ya ɗaure shi ya kuma harbe shi a kafaɗa. Sai ya ɗauka ya mutu, suka tafi suka bar shi suka shiga gida. Bayan mun haƙura mun bar wa Allah, rana ta farko da bana mantawa a rayuwata, ina kwance a ɗaki kira ya shigo wayata. Abin da kawai ya faɗa min, "Ina jiran ki a ƙofar gida." Ai kuwa Kamar an min umarni haka na tashi na fice daga gidan ba tare da na faɗa wa Ummi ba. Ka san wa na tarar a ƙofar gidanmu? Kabir ne zaune a cikin mota ya zuba min idanu. Zuciyata ta yi ƙunci da ganinsa amma na kasa juya. Ganin ina tsaye na kasa motsawa ya fito ya kama hannuna. Ban iya masa gardama ba. Na bisa kamar raƙumi da akala. Ya sanya ni a mota shi ma ya shiga. Ya ja muka tafi ya kai ni wani gida a wata unguwa, ni ban ma san ta ba. Ya killace ni a cewarsa wai ya aure ni. Ni dai ko uhum na kasa cewa da shi sai hawaye da nake zubarwa. Shi kam ko a jikinsa, sai ma matsawa da ya gare ni. Ya kama hannuna yana tsotson yatsana yana wani lumshe manyan idanunsa jajaye. Ni dai daga nan ban san me ya faru ba. Wai ashe Kabir kwanciya ya da ni kuma ya ɓoye ni sai da muka yi wata guda tare da shi. Gashi ya karɓe min wayata. Kullum sai dai ya zo ya ƙwaƙule ni ya tafi. Duk wata alama da za ta sa a zarge shi da sace ni sai da ya toshe ta. A rayuwata ta bariki ban taɓa samun namiji da ya san mace irin Kabir ba, sai da na haɗu da kai a gunka na tabbatar ashe Kabir ma sabon shiga ne. Dan Hajiya babbar Kabir ya sa nake raina ta yawancin maza, domin shi namiji ne yana da injina masu aiki, amma yau na haɗu da wanda ya fi sa ƙarfin injina. Domin na saba da Kabir ina jure malejin jarabarsa, duk da cewa ina shan wahala amma wata baƙar sha'awa ba ta bari na gane na sha wahala. Ni dai kullum burina na ji an sa min Hajiya babba. Wata guda muka cinye a haka. Wallahi ƙasan zuciyata ko kaɗan ban taɓa son Kabir ba, amma bana masa rowar jikina. Baƙar sha'awar da ke damuna ba za ta bari na yi masa ba. Duk da cewa ko a lokacin wahala nake sha ba kaɗan ba. Rana ɗaya ya zo ya ce min wai me yasa duk wannan ban ruwan da yake min na ƙi yin ciki. Na cika da mamaki na ce to ni ya za a yi na sani? Na yake cewa wai ni juya ce, da alaman ya fuskanci haƙarsa ba zai cimma ruwa ba. Saboda haka na fice masa da gida. A cikin haka fa da ƙananun kuɗaɗe ya raba ni da su. Haka kawai na cika da ƙunci da damuwa da tunanin ya zan yi idan na tafi na bar sa, waye zai min wannan abin da ya sabar min da shi. Daga haka da na ga abin babu arziki na haƙura na fito daga gidan nasa. Ashe mugun nisa ne da unguwar da ya ɓoye ni da gidanmu. Ba ni da kuɗin da zai kai ni gida. Haka ne ta tafiya a ƙasa. Can na ji an haska ni da fitila kasancewa duhu ya fara shiga. Tuni jami'an tsaro suka zagaye ni suna cewa ita ce, wallahi ita ce. Tsayawa ne ina kallon su cike da mamakin dalilin zagaye ni. Wata cikin jami'an tsaron ta kama hannuna ta ce min, ke kuwa daga ina kike? Duk inda aka kwatanta mana mun je ba mu same ki ba, har kuɗin fansa an bayar kusan sati 2 kenan. Wani jiri na ji yana ɗiba na. So nake na tambaye ta amma maƙogwaro na ya haɗe. Duk wani abu da ya shafi Kabir na kasa furta sa. Sai rarraba idanu nake. Wani mutumin cikin jami'an tsaro ce, kamata ya yi mu je da ita asibitin da mahaifiyarta take ta tabbatar da an ganta, sai mu wuce da ita a fara bincikenta inda take tsayin wannan lokacin. Wannan kidnappers ɗin sun kai azzalumai, sun karɓa kuɗi ya kai miliyan 300 a hannun baiwar Allah nan akan yarinyar nan, dole a nemo su. Cika ne da tashin hankali, wani irin hawaye ya fara bin idanuna amma na kasa magana sai ƙunar zuci da tarin nadama. Kabir ya cuce ni, duk ya gama ɗebe albarkar jikina ta hanyar da ni kaina ban san ya aka ta kasance ba. Kabir shi ya fara koya min lesbian. Yakan zo da karuwansa gida ya ce sai mun haƙi juna. Ina kuka ina masa magiya ba zan iya ba, haka zai zara belt yana duka na yana rantsuwa ni gonarsa ce, duk abin da yake so shi zan yi. Ganin yana neman kashe ni na sallama na fara yarda da karuwan nasa. Idan suka gama ƙwaƙule ni shi ma ya cinye ni, su tashi su bar ni ina kuka. In ka ga na ji daɗin mu'amala da Kabir to da daddare ne zai bi ni a hankali yana lallaɓa ni komi cikin natsuwa, amma da rana yini zan yi karuwansa suna haƙana har ta kai ma na daina kuka. Ya karɓe min duk wani kuɗi na account ɗina sun kai miliyan 200. A ciki da ƙyar ya bar min miliyan 50. Layi kawai ya bani ya karɓa wayan. Nima da na ji haushi na tauna layin, ashe har na Ummi ya yashe. Muna tafe ina kuka ina jan masa Allah ya isa a zuciya, dan duk wata alama da zan yi a gane shi ne na kasa yin ta. Haka muka tafi babban asibitin kuɗi babu kamar sa a Borno. Aka raka ni har ɗakin da Ummi take. Ina shiga na iske ta yi sujada tana kuka mai ban tausayi. Tana zuba Allah kirari tana masa magiya akan in dai ina raye Allah ya bayyana mata ni, in kuma bana raye Allah ya sa ko gawata ne ta samu ta gani ta samu sauƙin abin da take ji. Takawa ne da sassarfa na kwanta a jikinta na rushe da wani irin kuka mai fitowa daga cikin zuciya. Na buɗe baki na ce.
Ki yafe min Ummi, kullum da tunanin halin da kike ciki nake kwana, da shi nake tashi. Ba ni da yanda zan yi. Wata runguma Ummi ta yi min tana cewa, alhamdulillahi, Allah ka tabbatar min da babu abin bauta da gaskiya sai kai. Allah na gode maka.